Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 132. A ta ɗaya ɓangaren kuwa, da mugun gudu kuma a yanayin gigita Hajiya Adada take bin bayan Hajiya Gwaggo, wacce ta sa kanta a gaba tana tafiya ba ta wani kula ta ba, har sai da suka isa cikin sashen su suka dakata daga falo suna kallon juna. Wasu kibiyoyin hawaye ne masu tsananin hargagi suka wanke a kan fuskar Hajiya Adada. A take jikinta ya hau kyarma, tana wani irin tsuma da dirin ɓacin rai, tana wuci a birkitaccen yanayi na fusata da hasala, idanunta na fidda ruwan ɓacin rai da Hasiya. A zuciye ta ce, "Mama, yanzu shiru zaki kina ganin abin da Zaidu yake faɗa kuwa akan ya maida auren jikar Hasiya akan ɗansa Mufrad? Auren yarinyar nan fa ya ce ya maida kan jikarmu, wato shi ma jikanmu, wato shi ma ya yanke jiki ya faɗi ya mutu kenan ko? Mama, haka za mu zauna har sai Hasiya ta gama yin tsafinta a kanmu, ta cutar da mu, ta cutar da rayuwar Fulani, ta raba ta da ɗanta ƙwalli ɗaya. To na rantse da Allah ba ta isa ba, ni ba Fulani ba ce wallahi. Yau ko ƙona gidan nan sai an yi an warware auren nan. Ina wallahi ba ta isa ba." Tana gama furta hakan ta kama hanya fu za ta fice a sashen. A take Hajiya Gwaggo ta mugun haɗe ranta, cikin wata iriyar murya mai tafe da isa da isa ta ce, "Dawo nan, Binta." Nan take Hajiya Adada ta juyo don mamanta ba ta saba ambatar ta da suna Binta Gatsau kawai ba. Tana juyowa kuwa suka haɗa ido, daga can ta ga mahaifiyarta tana nuna ta da yatsanta da ke ɓari, ranta a ɓace ta ce, "In har ni na haife ki ba Fulani ba, to ina umartar ki da ki fita daga cikin lamarin auren yarinyar nan da aka riga aka laka shi a kan ɗan Zaidu." Hargitsowa ta yi za ta ƙara magana cikin daka mata tsawa, Hajiya Gwaggo ta ce, "Na gaya miki kenan Binta, ki fita a sha'anin zancen auren nan kawai, don ban san me zan gaya miki ya shiga ƙwaƙwalwarki yanzu ba. Hakan da Zaidu ya yi ya yi min daidai. Ni ba na bi ta kan Hasiya, amma komai rashin imani na ba zan zuba ido ke da Fulani ku sauke mugun alayyar ku a kan 'yar ƙanƙanuwar yarinya ba. Shin ina shaidar ku? Wai kashe ta za ku yi ne ko me? To ku je ku kashe ta in haka ne zai dawo muku da ran Imad ɗin. Haba dan Allah. A ce gida jiya an yi mutuwa, amma babu abin da ke tashi sai tashin hankali. Kuna yin wannan abin ne don kun san ba ku da mafaɗi ko? Binta, ki duba yarinyar fa, ƙaramar yarinya ce, ta sha wahala, ke ba ki da hankali ne? Yarinyar da bata fi sa'a Shukura ba jiya wanda zai aure ta ya faɗi ya mutu, amma ba za ku ƙyale ta ba. Yanzu ke da girman ki sai ki yarda Fulani tana juya miki hankali da wasu maganganu har kuna cinawa jika na Zaidu baƙin ciki, kuna zubda masa mutuncinsa da kimarsa a gaban 'ya'yansa da sarakunansa ko ma me yanke ɗansa Mufrad, ai Fulani ce ta jawo. Ke jakar ina ce Binta da za ki ba ta goyon baya a kan ƙudurinta na zalunci? Tana son ta yi kisan kai ƙarfi da yaji don kawai ita ta rasa nata. To wallahi a hirɗinki da wannan magana, kar na ƙara jin bakinki akan auren da aka yi, ku bar Zaidu ya yi abin da ya ga ya dace. Ni hakan ma da ya yafi min, ita Fulanin ta je ta yi duk abin da za ta yi. Yau Hasiya in ta nuna son kanta akan jininta, ni ma zan nuna nawa akan jinina. Ba zan lamunci rashin mutunci akan rasuwar ɗanta ƙwaya ɗaya ta hana mu sakat a gidan nan ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ƙafarki ya taka waje daga nan wajen tsakanina da ke, Allah ya isa Binta. Kuka Hajiya Adada ta fashe da shi, ta wuce cikin ɗakinta da gudu ta faɗa kan gado. Tana tunanin kowane abu aka yi wa mamanta ita ma take bin bayan Hasiya.
A ta ɗaya ɓangaren kuwa Aina'u tana fita Hajiya Jasmine ta dawo ta yi zaune a gefen Mufrad da ya limshe idanunsa jin yadda ake sabuwar ƙwanƙwasa ƙofar a bakin ɗakin shi a hankali, kasancewar suna bala'in jin shakkarsa. A hakan ma don Anti Farisa ce ta yi musu jagora ya saka suka biyo suka zo nan, amma ba su tura ƙofar sun shigo a kan lokaci ba har sai da Kiyan ya taho ya buɗe musu sannan suka shishigo. Tuni Nazili da Shukura suka wuce gaban mamansu suka zazzauna a ƙasa suna ta satar kallon shi. Kiyan na ta bin su da ido cikin mamaki don ya san dai ganin su duka a nan ba lafiya ba. Anti Farisa ce ta yi tsayuwar tsayawa kusa da shi daga tsayen ta ce mishi ya jiki. Ajiyar zuciya kawai ya sauke sannan ya buɗe limsassun idanuwansa yana ta kallon fuskokinsu. Can sannan ya haɗe rai wanda da gani ka san ya gama karantar koma menene matsalarsu. Ya san ba zai wuce akan auren nan ba ne tun da har ma Aina'u ta ji a hankali ya ce, lafiya na gan ku a nan duka haka? Hajiya Jasmine ta ce haba Mufrad, ya za ka ce haka? Mun zo mu duba ka mana. Miƙewa ya zaune da ƙyar ya jingina bayansa da jikin filo don ba ƙaramin zazzaɓi ne a jikin shi ba. Ya dube su duka ya ce lafiya ta ƙalau, kar ku ɗaga hankalinku. Anti Farisa da hankalinta ya kasa kwanciya bata ko lura da yadda Hajiya Jasmine take ƙoƙarin hana ta ɗago masa wani magana cikin yanayin ruɗani ta ce Mufi, wani magana muke ji wai har an maida auren Rufaida da kai, hakan gaskiya ne? Don muna so mu tabbatar da haka. Wani kallo ya mata sannan ya sauke ajiyar zuciya muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce gaskiya ne, me laifi a ciki? Anti Farisa bata ce komai ba ta yi ɗan murmushi ta ce kawai dai muna taya ka murna ne. Hajiya Jasmine ta ce wa ya faɗa muku? Da wuri Nazila ta amsa maganar da nauyin zuciya ta ce momi. Baba ne fa ya faɗa. Kuka Shukura ta fashe da shi da tunanin shi kenan ita ma yayanta zai mutu kamar yadda Imad ya mutu. Hajiya Jasmine cikin taɓe baki ta ce au shi ne kuka zo tabbatarwa, ni ma haka ya ce min. Amma kuma ku kalli ɗan uwanku baya jin daɗi kuma ba na sa a tada wani magana cikin daren nan, ku bar shi ya huta. Bargon da ke jikin shi ya ƙara ja yana ta ɓarin sanyi. Ganin yadda duka hankalin 'yan uwansa ya tashi barin ma Nazili da take sauke hawayen da zuciyarta. Shukura ma duk ta tsorata tana jan shashsheka. Mamansa ya kalla hankali cikin ɓarin sanyi ya ce Mimi, Momi me yake faruwa da su ne? Akan auren ne suke ta wannan koke-koken ko akwai wani abin daban ne? Hajiya Jasmine ta ce haba Mufi. Ka daina haka mana bayan ka san ba lafiya ba, gaba ɗaya 'yan uwanka a tsorace suke. Jiya jiya fa Imad ya rasu, ta ya kuma za su yadda a yi ma aure babu ko don wani da ya yanke shawara da ko yanke shawara da mu ba a yi ba. Na san mutuwa ta Allah ce, amma kuma wannan auren dai an yi gaggawa, kai ba za ka yi tunani kafin ka ce eh ba. Yanzu kakarka me za ta ce? Kenan ka auri yarinyar shi kenan mu ba mu damu da halin da take ciki ba kenan. Dariya ma abin ya so ya bashi a ransa don kuwa bai taɓa jin ya lallaɓi ‘yan uwansa akan komai a duniya ba sai akan batun wannan auren. Hannu ya miƙa su Nazilin duk suna ɗarɗar da shi amma haka suka tashi suka zo gefensa suka zazzauna. Nasiha ya fara musu akan kar su saka ransu cewa akwai wani mai rayawa da kashewa in ba Allah ba. Yana ta lallaɓarsu akan su cire abin a ransu su bar cewa su sani in lokacin shi ya yi kawai zai mutu amma ba wai don ya auri wata ba. Sun dai ji shi amma yanayin jikinsa ma kawai yakan ƙara musu jin fargaba. Haka suka nanike a ɗakin kowa yana zaune suna gadin shi. Duk tsoronsu kar shi ma ya mutu kamar kawunsu don sosai Hajiya Fulani ta cusa musu jin hakan a ransu. Washe gari da asubahin fari Aina'u ta tattara jakarsu Zara ta shigo da komai nasu ta samu Zara a kwance tana fama da ciwon ƙirji. A haukace ta watsa musu kayansu yanayin rashin mutunci da cin fuska ta ce wallahi in ba su fita a gidan ba sai ta tona musu asiri.
Dirin masifa take yi wa Zaran a kanta, babu ko ɗigon tausayinta a ranta, ta ce Zara ta cuce ta. Ana idar da sallar asuba, jikin Mufrad ya ɗan yi dama-dama ya saka duka 'yan uwansa jin sauƙi a cikin zukatansu. A take Hajiya Jasmine ta wuce sashen da mahaifiyarta take don da tuba yanayin jikinta. Zuwan take da wuya ta samu ta saka a bayanta ta lulluɓe da jakarta a hannu tana tsaye. Ko gaisawa ba su yi ba Hajiya Jasmine ta ƙaraso cikin ɗakin hankalinta mugun tashe ta ce, "Momi, ina za ki je kuma?" Murmushin da ya fi ciwo ta yi ta ce, "Yau ne kwana na ukun Imad, amma wai har an samu an yi ɗaurin har an samu makwafin shi Jasmine, a dada ma bata ƙara waigo ni ba. Duk yaran nan sun kama gabansu sun tafi sun bar ni, ke ma na san tare da mijinki jiya kika kasance, don haka in Hasiya ta nuna min ita isasshiya ce a kan kowa a gidan nan, ni kan bata isa ta mulke ni ba. Hajiya Jasmine, in har ni na tsuguna na haife ki tun kafin na ɗaga ƙafa ta na bar gidan nan, ki maza ki karɓi takarda da biro ki kai wa ɗanki Mufrad yanzu yanzun nan ya rubuta saki uku masu kyau wa yarinyar nan. Idan ba haka ba ki je kawai na yafe ki, ki nemi wata uwar amma wallahi ba ni ba. ‘Yan uwa, bari ku ji abin da ya faru bayan an ɗaura aure. Bayan kammala ɗaurin auren ya Sheikh da Dr. Mera suka bar gidan zuwa wani waje, ya rage Kiyan ne a kawai a tare da shi. Lokacin sosai jikin shi ya ɗau zafi na wani irin zafin zazzaɓi da kuma mai nakasarwa da ya rufe shi. Jikin shi na rawa haka Kiyan ya ja shi suka yi can ɗakinsa. Ya kwantar da shi a kan gadonsa sannan ya lulluɓe masa jikin shi da bargo. Daga nan bacci mai nauyi ne ya kwashe shi. A ɓangaren Hajiya Mama kuwa banda kuka babu abin da Rufaida take yi sabida tsorata da ta yi ta ma jikinta sam babu daɗi. Duk ta rasa yadda za ta ajiye kanta ta ji sauƙi ga kaɗuwa da raɗaɗin da take ji a ranta sabida mutuwar Imad, wanda har yanzu ta kasa amincewa da hakan a cikin kwakwalwarta. Maganin zazzaɓin ita ma aka bata ta sha aka ƙyale ta ita kaɗai a cikin ɗakin da tarin abubuwa a cikin ranta tana juyawa don bata ma san an ɗaura mata wani auren ba. Sai can bayan la'asar da Anta Ani ta shigo ɗakin ta same ta lokacin har ta samu ɗan bacci ta farka kenan tana zaune ta duƙunƙune kanta a can dungun gado tana jin yanayin jikinta yadda yake fidda hucin zazzaɓi. Gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta musamman ma kanta da ya ɗaure yana mata jim tana jin shi kamar zai faɗo ƙasa. A hankali Anta Anu ta zauna kusa da ita sannan ta riƙo hannunta sigar tausayawa ta ce, "Sannu Rufaida." Kanta ta ɗago ta ɗan kalle ta sannan ta sauke idon nata ƙasa. Anti ta ce, "A jikin?" Shiru ta yi tana kallon ƙasa ba ta san me za ta ce ba. Anti Anu duk ta fahimce ta cikin tausayawa ta ce, "Allah ya baki lafiya. Gashi duk 'yan uwanki sun shirya za su tafi Kano. Ya kamata ki fito ku yi sallama. Ga Anta Amira ma tana falo ta zo ta miki ta'aziyya. Ki daure mu je ku gaisa kin ji?" Ɗagowa ta a karo na biyu ta kalli Anti Anu da mamaki a fuskarta jin an ce Anti Mira ta fara tunani hala kenan Malak ta zo. A hankali bakinta na rawa jin ta rasa wani tambaya za ta fara don ta san tunda Anti Mira ta zo dole ne ta ji labarin Malak kuma ya za a yi ma sa'ad da su tafi yau kuma su bar ta nan. Ta ɗauka ko irin kwana uku nan ai za su tsaya su yi sabida Imad. Jin ta kasa ajiye tunaninta waje ɗaya sa ta sauko ƙasa a hankali da taimakon Anti Anu ta shiga toilet ta wanke fuskarta ta kuskure bakinta sannan ta dawo ɗakin. Duk ba ta iya tsayawa a kan ƙafarta sosai ba Anti Ani ce take riƙe da ita. Har hijabin ma ita ta saka mata. Dogon hijabi ne wanda ya je mata har ƙasa, kalar ruwan ƙasa sannan ta fesa mata turare mai sanyi sannan suka fito. A hankali take takawa jin yadda kanta yake wani irin bugawa, jin kanta kawai ta yi. Tana tafiya kamar a iska a bayan anti dan banda a bayan anti take tafiya amma banda duhu ita kan babu abin da take kalla a gabanta.
Sautin muryar su da ke tashi ƙasa-ƙasa ya saka ta fahimtar sun iso cikin falon. A ƙasa ta zauna kusa da Anti Anu wacce take kafa-kafa da ita saboda yanayin jikinta. Sai sannan ta ɗago idanuwanta da suka kumbura ta ga daga ita sai Hajiya Mama ne da Adda Swan da Jaduwa sai ta Anti Miran da ke zaune a kujerar da ke gefe da ita. A take Anti Mira ta fara magana cikin mugun yanayin tausayawa ta ce, "Sannu Rufaida. Ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Ki yi haƙuri, Imad ba mijinki ba ne. Haka Allah ya rubuta. Ki yi haƙuri ki bar ma Allah komai don shi kaɗai ya san dalilin da rayuwan ya zame miki a haka. Kuma insha Allahu za ki yi nasara a rayuwarki." Hawayenta da take saukewa ta share a hankali ta ce, "Na gode anti." Sai kuma ta fashe da kuka a hankali har tana jan shishsheka ta ce, "Anti Malak ba ta zo min ba ne? Tun fa ranar nake ta kiranta a waya amma shiru, ko ita ma ba ta da lafiya ne?" Sosai yanayinta ya ba Anti Mira tausayi, ita ma kamar za ta sauke hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri Rufaida. Wayar Malak baya tare da ita ne shi yasa ba ta ɗaukan kiranki. Malak ba za ta samu damar kasancewa tare da ke yanzu ba. Amma ki kwantar da hankalinki, daga ta dawo za ta zo har nan ta neme ki. Na san kina da buƙatar ta a kusa da ke yanzu. Na miki alƙawarin koyaushe ni ma ina tare da ke." Gyaɗa kanta ta yi cikin kuka ba tare da fahimtar bayanin da anti ta mata akan Malak ɗin ba. Hakan yana nufin kenan Malak ba ta nan kwata-kwata, ina ta je, me yasa za ta tafi? Tana tunanin hakan ita da Tarafa suka yi wannan mugun rashin. Ta san yadda Malak ta shaƙo da Imad tamkar hanta da jini. Tausayin Malak ɗin ma take ji fiye da kanta. Lumshe idanunta ta yi cikin wannan tunanin kafin Anti Mira ta musu sallama ta wuce. Ya rage su kaɗai ne a falon. Anti Anu ce kawai bare. Nan Adda Swan ta taso ta rungume ta tun kan ta yi magana ta ce, "Adda, dan Allah saurin me kuke yi? Ku jira mu tafi tare, wallahi ba zan iya zama a nan ni kaɗai ba har sai gobe." Adda Jaduwa ta rusuna a gabanta a hankali tana share mata hawayenta sigar lallashi ta ce, "Ki yi shiru ki daina kukan nan haka auta. Kin ga baba ma har ya zo ɗazu da safe ya tafi baki gan shi ba. Kin san baya son tarayyar mu da nan gidan. Dole ne mu bi umarninsa mu wuce Kano tun yau ba sai gobe ba. Ki yi haƙuri ki zauna tunda ga nan Hajiya a tare da ke ga kuma Anu ai za su kula da ke. Ko so kike mu ta zama a yi ta tashin hankali?" Kanta ta girgiza a hankali alamar a'a, sai wani hararar Hajiya take yi da gefen ido. Duk ta ƙagu su gaya mata cewa an ɗaura mata sabon aure, amma sai ta lura dukkaninsu tausayinta ne ya gama nakasa musu zuciya. Lallaɓarta kawai suke suna ta mata nasihohi masu shiga jiki akan haƙuri. Can da abin ya ishi tsohuwar ta ce, "Ke Swan, ku tashi ku tattaro kayan ku, Kiyan zai kai ku filin jirgi tun kafin Bukar ya fara ayyana rashin arzikinsa da ni." Swan tana miƙewa tsaye Anti Laila Anu ta matsa kusa da Adda Jaduwa a hankali cikin raɗa ta ce, "Ya kamata ku faɗa mata halin da take ciki ba. Bai kamata a bar ta a duhu ba, ta san cewa a nan ɗin za ta zauna." Gyaɗa kai Anti Jaduwa ta yi sannan ta riƙo hannun Rufaidar tana naƙasasshiyar murya ta ce, "Auta, ko da yau mun tafi ina so ki kwantar da hankalinki akan abin da za ki ji ko ki gani. Kar ki ji tsoron komi bare wani ɗan adam. Ga Hajiya Mama nan ba za ta taɓa rabuwa da ke ba. Ga Yaya Mufrad shi ma. Rufaida, ki daure ki amshi sabuwar ƙaddarar rayuwarki. Ki ɗauka duk abin da ya faru da ke jiya da yau rubutacce ne, kuma kin san rabo yakan iya zamowa ajali ko? Hala ke rabon wani, wani ce shi yasa Imad ya rasa rayuwar shi. Na san Yaya Mufrad mutumin kirki ne kuma zai riƙe ki amana, sannan shi kaɗai ne zai kare ki daga sharrin duk waɗannan matan da suke ikirarin cewa za su iya cutar da ke. Ki kasance mai masa biyayya, ki yi haƙuri da shi kuma tunda Allah ya tsara miki shi ne mijinki. Kin fahimce ni?" Kanta ta daɗa shafa sannan ta ce, "Rufaida, ɗazu da baba ya zo har an yi magana an kuma maida aurenki a kan Yaya Mufrad, yanzu shi ne mijinki. Kin ga batun koma gida ba naki ba ne yanzu. Ki yi haƙuri kawai ki zauna a gidan mijinki. Yaya Mufrad ne zai kare ki daga sharrin duk wannan tashin hankalin.
Rufaida, ya kamata ki samu sararin yin farin ciki a cikin rayuwarki, kuma babu mai baki wannan farin cikin face ke da kanki. Ki yi biyayya wa su baba. Ki sani Hajiya Mama ba za ta cutar da ke ba. Ki amshi wannan auren a matsayin farin cikinki. Kafin Rufaida ma ta amsa carab Hajiya Mama ta tsoma musu bakinta cikin magana ta ce, babu sauran wani sanya a gare ki Rufaida, kowa ya san wannan ƙaddarar taki da wuya take. Amma ba shi ne zai sa ki kashe kanki don wasu su ji daɗi ba. An san mutuwa da zafi, amma wanda ya mutu ya riga ya mutu. Ƙarshensa ne ya zo yanzu, haka rayuwarki ce ta fi min muhimmanci. Shi ya sa ma da mahaifinki ya zo Zaidu da kansa ya rusuna ya nema wa ɗansa aurenki, kuma aka ba shi sabida inganta rayuwarki ta nan gaba. A yanzu Mufrad ne mijinki, an yi tuwo na maina, kin ga babu ruwan Fulani da ke. Ni ma dama ƙiris nake jira ta ƙara maimaita min irin rashin hankalin da ta yi a kanki ɗazu. Wallahi sai na ɗaure ta gamgam sabida ba ta da wani shaidar da take cewa na ke kika kashe mata ɗanta. Kowa ya gani yaron nan a cikin masallaci ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Amma tsabar Fulani ta raina min kuruwa shine za ta bushe iska ta zuwa gidan nan. Gidan ɗana tana laƙa min mutuwarsa a kanki don an raina min wayo. Yau me haɗin ki da shi? Ai ba cewa aka yi har an ɗaura auren ba. Ke ma sai ki nutsu kar ki bani kunya. Wannan auren shine gatanki kuma Magaji shine abin dogaranki nan gaba. Ɗakin ki da kin so wallahi a nan gidan za ki zauna su kulle ki murus kina shanawa sai in ga ta tsiya. Rufaida da ke kallon su a jirkice bakinta har yana rawa game da toshe kunnuwanta a ruɗe ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, aure fa kika ce an ƙara min da yaya Mufrad. Hajiya, dan Allah ya kuke so ne na yi ne? Shikenan ni zuciyata ba za ta huta ba. Ni dai wallahi ban aure shi ba, ba zan taɓa zama a nan a kashe ni ba, ni fa ba na son shi. Wani ruɗaɗɗen kuka ta fashe da shi a birkice cikin yanayin da bata san tana yi ba, tana ni wallahi gida zan koma sai na bi ku na tafi abuna. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.